Jama'a, ba fa za mu yadda ba fa, ba za mu yadda ba, wallahi ba za mu yadda ba, ba za mu yadda a riƙa kashe mutanen Arewa ba.
Jihar Bauchi, a cikin wani gari da ake cewa Mansur, gashi dai muna ta tafiya, sun zo sun kashe al'umma.
Wai abun takaici da bakin cikin 'yan ta'addan nan fa, wai a haka suna azumin Ramadanan nan, wai a hakan fa wai su musulmai ne, wai a hakan wai su wai muminai ne. Wasu lokutan wai a hakan fa wai jihadi suke yi, wai a irin wannan ta'addancin da suke yi.
Game da mawuyacin halin da al'ummar arewacin Najeriya ke ci gaba da tsintan kansa a ciki na tsadar rayuwa da hauhawar kayan masarufi, ga uwa uba kisan zalunci da 'yan bindiga ke ci gaba da yi a wannan yanki, malaman addini na ci gaba da aika sako zuwa ga mahukunta da su ɗauki matakin gaggawa domin kawo ƙarshen wannan fitina.
Jama'a, ba fa za mu yadda ba fa, ba za mu yadda ba, wallahi ba za mu yadda ba, ba za mu yadda a riƙa kashe mutanen Arewa ba. Mutanen Arewa ba dabbobi ba ne. Arewa na zuba da wato ainihin ta zama makwararen jini, ana kashe-kashe, ana kashe mu kullum. Da azumin watan Ramadana ma ba za a ba al'umma bayan Allah ba. Ana bin mu, ana mana kisan ƙare dangi, ana mana kisan gilla, shugabanni suna kallo. Allah ya jarabce mu da 'yan majalisu na tarayya marasa tunani mafi yawa. Allah ya jarabce mu da sanatoci marasa tunani, marasa daraja. Allah ya jarabce mu da gwamnoni marasa tunani, marasa daraja. Allah ya jarabce mu da jami'an tsaro 'yan iska marasa tunani. Allah ya jarabci Arewa da 'yan midiya marasa hankali, marasa tunani. Allah ya jarabci talakawan Najeriya da rashin tunani da rashin ganewa. Yaushe za a daina zubar da jinin al'umman Arewa? Yaushe za a daina malalar da jinin al'umman Arewa? Ana kashe mu amma shugabanninmu ba ta mu suke yi ba. Ana kashe mu amma shugabanninmu ta kamfen ɗin siyasa suke yi. Ana kashe mu, a daidai lokacin da ake kashe mu, wai wasu ma a lokacin suke komawa jam'iyya mai mulki. Ana kashe mu, talakawa ba ta kisan suke yi ba. Ana harkan kamfen, ana kashe al'umma. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce: "Man a'ana ala qatali mu'minin walau bi shatri kalma ya'ti yawmal qiyama maktubun baina ainihi ayatu min rahmatillah." Duk wanda ya taimaka da shiru, kamar yadda shugabanninmu suke yi a yau, suna gani ana kashe mu, ya'ti yawmal qiyama, shugabannin Najeriya, wallahi zuwa za ku yi gaban Allah madaukakin sarki, maktubun baina ainihi, an rubuta a gaban goshinku, ayasun min rahmatillah, ɗaya babbu ne ku daga samun rahaman Ubangiji, ba ku ba rahaman Allah, wutar jahannama za ku. Wallahi, wallahi ba za mu yadda a ci gaba da kashe mu ba. Mu ba dabbobi ba ne.
Biyu, zuwa ga 'yan ta'adda waɗanda su suke wannan ta'addanci, su sani cewa wallahi duk abin da yake yaudaransu duniya da wannan makamai da Allah Ubangiji ya ba su dama suka riki wannan makaman, suke ganin babu wanda ya fi ƙarfi a kasa su masa abin da suka ga dama, to su ma ba su fi ƙarfin Allah ba. Saboda haka su ji tsoron Allah. Ana watan Ramadana, watan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya haramta a yawaita yaɗa sharri da fasadi a ban kasa, watan da Allah yake aika mala'iku su dinga yekuwa wa bayinsa. Wai abun takaici da bakin cikin 'yan ta'addan nan fa, wai a haka suna azumin Ramadanan nan, wai a hakan fa wai su musulmai ne, wai a hakan wai su wai muminai ne. Wasu lokutan wai a hakan fa wai jihadi suke yi, wai a irin wannan ta'addancin da suke yi. Saboda haka su ma su sani, sakonmu zuwa gare su, lallai ilala wannan ta'addancin Allah Ubangiji ba zai bar shi ya tafi a haka ba. A watan azumi Allah yakan tura mala'iku, ya ku 'yan ta'adda, a ce da mu fa al'umma da bayin Allah. Allah zai ce mala'ika su ce: "Ya bagi alkhairi aqbil wa ya bagi sharri aqsir." Allah fa zai ce duk wani mai son alkhairi ya dage yayi ta yi, ya kai mai son sharri ko mai yada sharri, Allah yakan ce ya daina. Akwai sharrin da ya fi, ya ku 'yan ta'adda, ku ɗauki mutane ku kai su jeji, ku dinga zaluntansu, kuna dukansu, kuna kwaɗansu da bindigu da sanduna, Kuna wato ainihin azabtar da su da dangin azabtarwa, wai da sunan kuna neman hakkinku. Su suka ci muku hakkinku ne? Ku daina fakewa da ta'addanci ku ce wai kuna neman hakkinku ne. Yanzu waɗanda suke kamawa a jeji, akwai wanda ya taɓa zo ya je ce wani hakkinsu? Wane ne ya je ci hakkinku? Ku je ku nemi hakkinku akan gwamnati mana. Ku ɗauki bindigun nan da Allah ya baku, ku je White House, ku je ku fara buɗe wuta, ku kashe sanatocin ciki da 'yan majalisun ciki. Ku je Government House, ku je ku buɗe wuta, ku kashe waɗannan. Su ne za ku je ku nemi hakkinsu a kanku, ba kanmu mu talakawan ƙasa ba. Saboda haka idan akwai abin da aka muku, ku je ku nemi Bola Ahmad Tinubu ku kashe shi. Ba wai 'yan ƙasa za ku je ku kama su. Ku kama shugabannin mana, ku kama sanatocin mana, ku kama gwamnonin mana, ku kama 'ya'yansu da matayensu mana. Me yasa sai mu talakawa 'yan hannu baka hannun ƙwarya kuke kamawa? Saboda haka wannan ta'addanci ne, babu wani abu na addini a ciki. Ko ku daina ko kar ku daina, sakonmu gare ku, ku sani kuma wallahi ba za ku dawwama ba. Law ishta alfan summa alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila al-qabri. Da za ku rayu, ta tsaya, ta tsaya, ki tsaya baba. Da za ku rayu ku yi shekara 1000, a kara muku 2000 bayan 1000n, shekara 3000, ku ci gaba da ta'addancin, billahi lazi la ilaha illa kuma akwai ran da za ku koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ranan kiyama Allah baya gafartawa bawansa zaluncin da ya zalunci dan uwansa. Saboda haka duk wanda kuka kama ku kai shi jeji, ku jira ku gani ranar lahira. Na rantse da Allah, ku kashe na kashewa, ku duki na duka, ku ƙwace dukiyar na kwacewa. Muna nan ranar lahira Allah zai je ya kama ku, ya karɓa wa duk wanda kuka zalunce shi hakkinsa. Ya rage naku, ku daina ko kar ku daina. Za mu ci gaba da muku addu'a, Allah Ubangiji ya bi gurguru da ku duk inda kuke. Allah Ubangiji ya ga bayan ku, ya yi gaggawan kama ku idan ba za ku daina wannan ta'addancin ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya haramta muku ɗanɗanon wannan dukiyan duniya da lahira. Sa'annan Allah ta'ala ya kai ɗauki wa bayinsa da suke hannunku. Allah Ubangiji ya haramta muku zaluntansu. Sako na uku zuwa ga maluma, waɗanda su suke bawa 'yan siyasan kariya, waɗanda su suke tallata 'yan siyasan, waɗanda suke mara wa 'yan siyasan baya akan zaluncin da ake a ƙarƙashin mulkinsu. Wallahi ba Muslim Muslim ticket ba, ba APC ba, billahi lazi la ilaha illa huwa, ko Panadol Extra in ji Albani, ba mu ba ita in dai ba za mu ga canji a kasan nan ba. Ko babu wani gwamna ko shugaba ko wani ɗan majalisar da wallahi lokacin zaɓe wadda za mu ɗaga masa kafa mu tallata shi alhalin mun san shi azzalimi ne. Kuma malami ya fito ya ce mana mu zaɓi wane dan muna ganin mutuncinsa da darajansa, na rantse da Allah za mu ce wa mutane kar ku saurari duk malamin da zai ce a zaɓi wane, kar a saurare sa. Saboda haka malamai da suka ja bakuna suka yi shuru, wannan abun yana faruwa. Amma da wani abu ne zai faru, haka za su haɗu kungiyoyin addinin nan a ji a samu shugaban kasa a nuna masa me yasa ba za a haɗu maluman nan da muke ganin su iyayenmu jagororinmu ba, me yasa ba za ku haɗu ba? Ku da kuka ce mu yi Muslim Muslim ticket mun yi, jihohi kuka ce mu yi mun yi, haka nan ƙananan hukumomi kuka ce mu yi mun yi, me yasa idan abun ya kici ya kicin yawa ba za a je a wa shugaban kasan a gaya masa ga abun da hali da kasan nan take ciki ba, a yi ba ta kashi ko kare jini ko biri jini, ko kuma a yi gaggawan ɗaukar mataki a kasan nan? Amma in ba haka ba zai yiwu ba. Mu muna ganin abubuwan da ake wa talakawa, ake wa mata, ake wa maza, ake wa ƙananan yara. Haka za a kama mace da ciki, da tsohon ciki, a kai ta wannan jejin, a can za ta aihu, yaron bai samu kulawa, macen ba ta samu wankan jego ba, yaron bai sha mama ya samu reno da ake wa jariri wanda ya kamata ba. A kama maza, a kama mata. Allah kaɗai ya san adadin dubbannin mutane da suke yanzu a hannun waɗannan matsiyatan 'yan bindiga. Wallahi Allah kaɗai ya sani, sai wanda suka zaƙulo suka fito suka haska shi a midiya. Saboda haka maluma ko su ma su yi magana, ko su tashi su ɗau mataki, ko kar su ɗau mataki, wannan kujeran dai amana ce akan kowanne daga cikinsu. Saboda haka wannan shine sakonmu. Muna addu'a kuma sakonnin nan da muka bayar guda uku, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya isa inda ya kamata. Yan uwanmu kuma da suke hannun waɗannan mutanen, muna musu addu'a Allah Ubangiji ya kubutar mana da su. Allah ta'ala ya wato ainihin musu mafita. Allah tabaraka wa ta'ala ya kare su, ya kare su daga sharrin su, ya kare sauran jihohinmu daga sharrin waɗannan matsiyatan. Kuma waɗannan 'yan bindigar da ake ta amfani da su, ake ta wato aiki da su a jihohi, duk inda ake zaune lafiya sai ga sai an yadda za an tsirar da wani ta'addanci a yankunan. Kamar yadda gashi a Bauchi nan ana so a kawo mana irin wannan ta'addanci.
Nan yankin Alkaleri yanzu a Ramadanan nan fa, Ramadanan nan suka kama wasu mutanen, suka je suka kashe na kashewa. Suna nan yanzu a hannun su, ba mu sani ba sun sako su koya, wallahu alam. Saboda haka muna addu'a Allah Ubangiji ya tsare jihohinmu, ya tsare yankokinmu, ya tsare al'ummanmu, ya tsare mana cikinmu, ya tsare mana gabanmu, ya tsare mana bayanmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo ƙarshen duk inda ake ta'addancin nan. Allah Ubangiji ya wato ainihin kai ɗauki, ya rugurguza 'yan ta'addan da waɗanda suke ba su dama su yi ta'addanci. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar musulman arewacin Najeriya, har ma da ba mu haɗin kai mai ɗorewa tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa nan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe.